أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan wa al'umma manzala sallallahu alaihi wasallam, wanda bai ba Allah bai bashi baiwan tosai da jin kai da rahama ba, da wuya ya samu shiga aljanna. Aljanna an gina shi ne ba su tosai, masu rahama, masu jin kai. Shi sa Allah da zai aika fiyayyen halitta, shugaban annabawa, shugaban manzanni, manzana sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ji alkalami lauhi mahfuz yayin da aka hau da shi Isra'i. Duk yadda dan adam ya kai shugaban talikai kai, amma Allah ya ce da shi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yan balaga sun ce ƙasar musufu ala siffa. Allah ya ce kaɗai ba mu ake ka ba shi jin kai da tausayi. Baki ɗaya saƙon, baki ɗaya Kur'ani, baki ɗaya wahayi, ibadodin baki ɗaya ya ƙunshi ne akan tausayi da rahama. Dole ne mutum ya saya ya gan cewa ina daga cikin masu tausayi, ina daga cikin masu jin kai, bani Adam da halittu Allah, kuma zuciyarsa a sarkake ke. Ya zai rayu da waɗannan ayoyin kuma da tabi'an shugaban talikai wanda Allah ya tura shi kuma ya yi shi aikace. Da manzana sallallahu alaihi wasallam yadda yake tare da al'ummansa, yadda Allah ya fifita shi, yadda yake daidaita su da baki da fari da bararabe da bararabe ba. Wanda ka ga manzana Allah ya juye masa baya, to munafiki ne ko kafiri. Shi ma akwai mu'amalar da yake masa, ya juye su zuwa addini. Domin yaƙin da aka yi na Hunain, kafirin Makka da suka yake shi, suka fasa masa kai, suka ciro masa kore, suka fita shi a birnin Makka, suka bi shi zuwa Hunain, sun ƙi imani. Da ya ci nasara bai ƙyale su ba, shi ya doki cikinsu wanda arne duk ayoyin an gya masa yake, shi ba shi rakumi dare. Duk da wannan Allah ya ba manzo Allah yana ba su rakumi dare, duka suka sallama suka yi imani ga Allah. Mutumin da suka fito da shi a kasan da aka haife shi, aka bi shi, aka yake shi, aka kashe faffansa, ya samu dama ya zo har Makka. Wasu sun ki imani, suka zuwa suka tafi Yaman, aka dawo da su da wasita na a yafe masu. Duk da haka suka tafi suka raka shi zuwa Hunain, ba su yi imani ba. Amma da manzala sallallahu alaihi wasallam ya samu dama, zai iya kashe su, zai iya ci kaza, amma arziki ya ba su wanda bai ba musulmi wannan ba. Mutum ɗaya ba shi rakumi dare, suka sallama suka yi imani ga Allah. Duk abin da suka masa ya yafe masu, domin abin da Allah ya tura shi ne jinka da rahama. Duk abin da nake son ce, lokaci ya yi ƙungiyoyin musulunci, manyan masallatai, iyayenmu sarakuna, masu dukiyanmu, mu haɗa kai mu gyawo marayu wanda ba su da gata a nan arewa. Wasu suna kwana a cici, wasu ba su sami ci gaba da makaranta ba. Shi ne ke sababa wasu sha wiwi. Akwai wanda kuma dama suna da iyaye da komai, amma wiwi suke sha. Ko yara kanana da ake zuwa da su a makarantu allo wanda ake zuba da su a titi. Kungiyoyin da masallatai, manyan masallatai hada kai a jawo yaran a jika, a sa su a cikin makarantu addini, a kula da su a makarantar boko, a koya masu sana'a. Don mafi yawa 'yan siyasa ba ƙaunar yaran suke yi ba, amfani da su suke yi, ba su damu da shirin yaran ba. Kuma yadda duniya yake tafiya, yadda rayuwa yake tafiya, in dai za a ringa ziga yaran da yawansu makiyan Zaman lafiya suke zuga yaran. Ku fito, ku aka danne haƙƙi, amma ku kaza. Wala yaran sun ɗauki makami, ba za a zaman lafiya a na gida ba. Kai da kake zuga su da kuma ba abin da za ku je Sudan ku ga me ake ciki. Babu shakka gwamnati sun yi sakaci akan yadda za a tattara yaran na a shirya da su. To amma lokaci ya yi al'umma. Wanda ya tambaya cewa ina da ya tana fita kuma yana da tabbas a wurin da take fita abin da take zuwa ba daidai ba ne, kamar wurare fasikanci ne, amma na fikewa cewa tana da aljanu. Dama mafi yawa yara da suka lalacewa na suna fikewa ne da kan zancen suna da jinnu. Jinnu ba zai zo ya sa mutum a gaba musulmi an ga fita na zina da shi, zina da ita, a cewa jinnu jinnu ne. Ka saya ka gan cewa an ɗauki mataki a kanta da mata rukiya da kuma a nemo wanda zai aure ta. Amma wannan hanyar da aka ɗauka, Allah ba zai ƙyale ka ba. Domin Allah ce ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nar waquduha nas wal hijara. Allah ya ce ku kare kanku da 'ya'yanku da jikokinku da iyalanku akan wutar da ku cittirinsa shine bani Adam da duwatsu. Kakka yadda a wannan shiga ranka cewa ita jinni suke fita da ita, saboda haka abin da take ba cikin hayyacinta ba ne. Wannan ba haka ba ne. Iskanci ne da fajirci yadda mata suke so. Nawa idan yarinya ta fara tana wannan iskancin a ce jini na gare ta, ko da ta da jini, ai jini bai sa ta je ta yi zina ko ta yi iskanci ta kwana waje. So aka ɗauki mataki sassaura ka karfa a bincika gan gidan wa suke, shi ka kai kara wanda suke ajiye ta. Sannan za wanda ta tambaya cewa da kana da kanwanta lokacin da ana azumi tana da juna biyu bata yi azumin ba, har aka zo yayin haihuwa bayan sallah shine Allah ya kaddara ta rasu. To ku yi kokar ku rama mata wannan azumin, ku raba a cikin dangi, ku rama mata wannan azumin. Tunda daga baya da ta gwada ta gani za ta iya mata birin dama tana tsoro. To saboda haka ita ramuwa za a mata. Da na azumi ku raba ma dangi, shi ku rama mata, shine fi kyau. Salamu alaikum wa rahmatullah. Wanda suke mana addu'a, Allah ya masu dubunsa. Akwai ɗan dan uwanmu suke masa addu'a, suke mana addu'a kuma da wata ƴar uwanmu daga Sokoto. Wanda ta ce babanmu na yi kuma babanmu, Allah ya ji ka iyaye. Allah Ubangiji sa mu gama lafiya, Allah ya hada mu da ku cikin rahamansa. Allah ya sa mu gama lafiya.